Da kuke da ita a wurin, kamar banɗakuna irin na hanya wanda ake ginawa na tabarru'i da ko kuma ɗan wurin hutawa da aka gina dan wurin hutawa kowa da kowa. To nan ma sai ka tsaya kana wani a adkhulu, assalamu alaikum, adkhulu, a kawai wannan la junaha alaikum, ba ku da laifi in ba ku istizani ba, sai dai in ku yi sallama ga wanda suna sun riga ku zuwa wurin, ku mun sallama kawai ta musulunci, ba ta shiga ba. Hotel hotel sun ɗauki wannan shi ma an yi ta dama dan mutane ne, ba gidan wani ba ne. Kaga za shiga kantuna, in za ka shiga kantuna ba wani, in za ka yanzu ga ka je ka tsaya assalamu a'a da khulu, kai sallama kawai ta musulunci ga wanda yake ciki, wanda ko a hanya yake dama an ce kai masa sallama. Amma a da khulu bata taso ba, an maka izini ka shiga dama dan kai aka shiga aka yi kanti. Da haka waɗannan wuraren haka suke. To kaga yanzu muna da wurare guda uku. Yana da kyau mu dinga ɗan review na abin a dunkule yadda kowa zai karɓe shi haka ba ma tare da ayan ba. Idan za ka shiga wuri mutane suna cikin wurin, ba za ka shiga ba sai kai sallama, sai ka nemi izini kuma a yi maka izini. Idan za ka shiga wuri inda ba mutane a wurin amma gidan dai ba naku ba ne, a dinga tuna cewa duk gidan dai ba naka ba ne. Za mu zo inda gidan naka ne, me ya kamata kai? To shi kuma wannan gidan da ba kowa, shi ma ka tsaya kai sallama ka nemi izini. Idan ba kowa din kuma to kakka shiga abadan har sai ka samu izinin. Wannan shine hukunci. Mun ji kuma gidan da an zo da mutane ɗin sun ce koma, to koma, haka ka'idar take. To wannan shine ladubba guda uku. To me aka ce? Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanawa na zahiri da abin da kuke ɓoyewa ma na ɓoye. Kuna ɓoye cewa alheri ya kawo ku wannan gidan ma, sallama taku ta baki ba, ashe ba alheri ba ne, sallama ce kawai kuka yi, kun zo da sharri ne, ko kuwa da alheri kuka zo. Duk waɗannan abubuwan Allah ya sani. Zaka in ka doshi wuri da sharri Allah ya sani, inda alkhairi ne Allah ya sani. Ya san abin da kuke bayyanawa, ya san abin da kuke ɓoyewa. To.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Kul ya annabin rahama, ka gaya wa lilmuminina, ka gaya wa, ka faɗa ga muminai, ka ce ya gudu min absarihim, su rintse daga idandunansu. Min ɗin wace ce? Shi mai tafsiri sai ya ce min ɗin za'ida ce, ai ya gudu absarahum, ka gaya wa muminai kawai su rintsa idansu daga kallon maharim, abin da Allah ya haramta, su rintsa idansu. Amma wasu ka ce min ɗin ba za'ida ba ce, kuma wannan ɗin ya fi cewa su rintse wani ɓangaren kallon idandunansu banda wani. Eh, su rintsa idansu daga barin kallon matan wasu da ajnabiyat, wannan su rintsa idansu. To kaga in an ce su rintsa idansu gaba ɗaya, to kallon matansu fa haramun ne? Kallon babarka fa haramun ne? Kallon kanwarka fa haramun ne? To min sai ta yi aiki a nan, su rintsa wani ba'arin kallo da za su yi ga wasu. Amma duk ajnabiyat waɗanda kuma muharramanka ne, wannan ba a ce sai ka rintsa idanka ba a nan, saboda babu maganar sha'awa a nan wurin. To ma banda wannan, akwai ma ai wadda ɗin a bar sha'awar ce, ko ba ƴar uwarka ba ce ba, ba babarka ba ce ba, ba ka da alaƙa da ita, kuma akwai aure tsakaninku, amma ba a ce ka rintsa idanka ba. In ka kalle ta ba laifi, kuma kallon ma na ƙayatarwa. Wace ce wannan? Wadda za ka aura mana. Kafin ka aure ta, ai da in ka aure ta zama to kafin ka aure ta shari'a ta yi izini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza khataba ahadukumul mar'ata, idan ɗayan ku ya nemi mace, fa in istata'a, Idan yana da ikon an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. In yana da iko, in zai yiwu ya kalli a jikinta abin da zai iya kiransa ma ya ga a wannan tayi baba aje. To wannan falyafa'al annabi ne yake faɗa, falyafa'al yayi. To ita sanda kake kallon ya uwarka ce, matarka ce, to me ce taka? Kuma ila ma ya du'uhu aka ce, ba kuma kallon cewa eh nan yayi ba ne. To amma fa a duba, na ji wata midiya tana ɗan yawo ta wani gefen wasu wurare, kuma daga wurin waɗansu yan uwa malamai ko almajirai zan ce yan uwana, cewa har wai can inda ya zama bai kamata ba, wai hannan ma ka kalla, sun kalli wai wannan hadisin. Ba haka ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Faƙihai ma dama matabbata sun faɗi cewa banda daga cibiyarta abin da ya gwiwata, amma ɗan ƙwauri-ƙwauri haka, ɗan maƙyangyama wanda za ta, saboda su Larabawa sun san mata ne, shi za ka ji ila mai ɗu in yatsu ɗina wani in yana kallo sai haka a banza, wata ta ɗaga hannu tana misale misale, in ba sa ba, in ba ta aure ba ce, rannan sai ta kwana a gidansa a matarsa, saboda ya ga abin da ya gani a an yatsun. Mu ne dai kawai ire-iren mu na haka ba mu san abubuwa haka sosai ba. Eh, amma su Larabawa sun gani gira, yadda wani in ya kalli giran mace kawai ya gane wace ce ita. Leɓen in ya kalla ya ga da na saman da na ƙasan iri ɗaya ne ko ɗaya ya fi ɗaya. Ka gani hancin da ya tashi ya ɗan buɗe kaɗan ko kuma eh, duk nan karatu ne mai yawa a wuraren. An gane? To kaga nan aje a ce sai an je wajen wani abu daban. Ai tun a nan sun gane mace wace ce. To wannan ɗin inda shari'a ba ta yi izini ba, ai bai kamata ka kalli fuskar tata ba ma, ko ka kalli yatsun nata ba ma, ko ka kalli kafar tata ba ma. To amma shari'a a nan ta yi izini. To kaga yugudu min ta shigo, an gane? To haka abin yake. Allah ya ce yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjin su. Kaji min ta zo a nan inda zaka san wacce ma ba tab'idiyya ce kenan. Wa yahfazu furujahum, su kiyaye farjin su, ba a ce min farjihim ba. An gane? In dai muharim ne kawai ka kiyaye, ba kai ba wata muharima. An gane? Ina to
ذلك أزكى.
Zalika azka, wannan azka lahum, shi yafi tsarkaka gare su, shi yafi alheri gare su. Inna Allaha khabirun bima yasnauna, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa. Akwai abin da in ka yi shi ba haramun ba ne ba, akwai abin da yanzu wannan da annabi ya ce ayi ba haramun ba ne. An gane? Akwai kuma wanda ma din shi wato ya fita daga cikin makaduri na dan adam, shi kuma Allah ya sani in haka kai shi ma ya yafe maka. Yanzu idan kana ƙoƙarin kallon falwayar can, sai kawai wata ta gifta wata wadda Allah ya wa zubi, sai idan ka ya kalle ta sar sosai, sai kai maza ka kawo da ido. To ba dai ka gani din ba, ai ka kalle ta, to Allah ya yafe maka. Haka Annabi sallallahu alaihi ya ce kallo na farko wannan naka ne, an ban ma. Amma in ka sake cewa ɗo, ka sake mai da idanka, to kuma nan ka fada cikin zunubi. Kuma Allah ya ce ya san abin da kuka aikata, kuma ba za ka yi wa Allah wayo ba. Ka yi guda ɗayan ka yi amma ƙwara shi ma nan. Ito ai za ka iya cewa ɗayan ka yi ɗayan na farkon ne shi ka tsaya kuma ka ɗan daɗe. A'a, Wallahu ya alawa mata suna, Allah ya san abin da kuka aikata. An fahimta? Haka yake. To kuma duk wanda ya kalli mace wata muharrama ya maza ya ɗauken kansa ido don zatin Allah, Annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi sai Allah ya halicci wata ibada da zai ji daɗinta a zuciyarsa a take. Sai ya ji wani abu da Allah zai sako masa na imani.
Wanda ba shi da shi da sai an halicci wani haske a zuciyarsa, in dai dan Allah kai. Amma a ina fa ka san akwai wanda zai kalla din ya ɗauke kai, amma saboda ya san za a gan shi, wannan ba za a sama komai a zuciyarka ba. An san ba dan yawa ba dan wannan kai ba, amma in dai dan zatin Allah kai, ba kowa. Mace ta gama duk kwarkwasarta, baka nan, kana nan, baka nan, kawai baka gani ba. Kuma Allah ya san dan shi kai, sai Allah ya halicci wata lazza ta ibada da zai sa maka a zuciyarka wanda da baka da ita. In kuma kana da ita, sai ya kara ma. To.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa qul lil mu'minati, ya annabin rahama, kamar yadda ka gaya wa maza cewa su rintsa idanuwansu su kiyaye kuma farjinsu, mata ma ka gaya musu ya gazuna min absarihinna, ka ce su rintse daga su ma wani abu daga ganinsu. Ito ai su ma saboda cewa ba za su kalli mazansu ba, banda wannan su buɗe ido su kalli mazajensu ko ina da ko ina. Haka nan kuma su ma ai yanda aka ce wanda ya je neman su ya kalle su, su ma in sun kalle shi sun yi laifi? A to, in ta je ta sun koyar da kanta, ya je shi ya ganta ya ga ta yi, ashe shi wani abin nan ne, ba ta ɗaga ido ta gani ba, sai bayan an kai mata shi ya je salamu alaikum, sannan ta ga wanda ta gani, ai ka ga laifinta ne ko? Sannan ta ga bai yi ba. A'a, su ma daga nan su daga ido su kalli mutum, ko da akwai kunya dai, ko kallo ɗayan. Ita mace ta fi namiji saurin gane abu a kallo da kake gani. Kai in ba sa'a ba sai kai a kirikiri in ka kalla ma kai ta gani haka, amma ita da wutsiyar ido in ta kalle ka ta gama da kai. Siffanta ka da za ta yi, wallahi ba sa'a ba wanda yake tare da kai ya daɗe ba zai faɗi wannan abun ba. Allah ya musu wannan. To ka gani, to Allah ya ce su ma su rintsa dai idansu daga barin duk haramun. Duk wani wanda za su kalla ba da wannan ba haramun ne kuma. In dai ajnabi ne wanda ba mijinsu ba, ba kuma da wannan sigar ta aure ba, haramun ne mace ta dinga kallon namiji. To kallon koda ba na sha'awa ba, eh. Ka san wajen ce to ai ni wallahi ba wani sha'awa, eh, an hana dai. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna zaune tare da iyalansa, da Ummu Salma ce ma ina gani. Sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya shigo, makaho ne. Da ya shigo sai Annabi ya ce ku shiga hijabi, ku tsare kanku. Sai suka ce ya Rasulullahi, ai makaho ne. Sai ce in shi ku makafi ne? To kuma kai ka san nan ba za ka kawo maganar sha'awa ba ko?
Ba za ka kawo maganar wannan ce ta sa ba matan manzan Allah. Eh, to me ya sawo kawai su kalle shi ma dai an hana. To shi yasa aka ce ko da ba da sha'awar ba an hana. To Allah ya ce su rintsa idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye matincinsu, wala yubdina zinatahunna, kuma kada su sake su bayyana zinatahunna, ƙawarsu, adansu, illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana ga gare su wanda yake iya bayyana lallai. To a nan ne malamai suka sa alƙaluma da yawa, sai dai kawai mu ɗan yi ishara a gane. Ma'ana kada su bayyana ƙawarsu sai dai abin da ya bayyana daga ƙawar, wannan an yafe musu. Sai suka ce to malamai suka ce to me abin da ya bayyana wanda aka yafe shi? An ce shi ƙawar ne amma an yafe da bayyanarsa. Kamar mai tafsiri a nan sai ya ce alwajuhu wal kaffani, da fuska da tafuka, shi wannan ya a bayyane ke. Mu'amalar rayuwa mace ta yi ba maganar ta karɓa ta bayar, ai addini bai hana ba. To sai a ce dole an kalfa mata sai ta samo safa. Haka nan rufe fuska ga tafiya a ko larurorin rayuwa da yawa. To aka ce a nan kamar yadda su Imam Malik da sauran tun daga kan sahabbai aka samu wannan sabanin, suka ce da fuskarta da tafukanta ba wannan ya bayyana ne daga gare ta, ta haka shi ba a hana ta ba ce sai ta rufe lalle ba. Amma wasu suka ce a'a, ai ce aka yi layu budina zinata wannan, kar su bayyana kawarsu. Akwai wata kawa da tafi fuska? Saboda haka sai sun rufe fuskarsu, haka hannayen ma su san yadda za su sa su a cikin hijabi. To waɗannan shine saɓanin malama. Kuma abin da ya jawo saɓani ijimali ne. Mai ijimali? Ita zina ɗin ana iya ɗaukar ta a ƙawa ta ƙira, ana iya ɗaukar ta a ƙawa ta ado, ado wanda wasu malaman waɗanda suka ce illa ma zahara minha sun tafi akan cewa sai dai abin da ya bayyana ga mace na adon zahiri shine ake ma zahara, ba fuskar ba. Ado na zahiri wanda wannan dole ya bayyana, to wannan an yafe mata, amma ba wai adon jikinta, wani abu na jikinta ya fito ba. To kaga abin da yasa, saboda zina din ta mace akwai ɓoyayya, akwai bayyananniya, kowace kuma zina ce. Ɓoyayya shine abubuwa dai guda huɗu su suka fi zama zina a mace: da fuskarta, da gashinta, da ƙirjinta, sai kuma ƙira da Allah ya mata sura. Waɗannan su ne zina na ɓoye. Zina ta fili kuma kwalliya, wannan ita ma sunanta kenan. To illa ma zahara minha, waɗancan suna nufin cewa la yukhfina zinatahunna, kar ta fitar da ƙirarta. Kaga zina ɗin ƙirar da Allah ya yi mata, ko ta fuska ko ta meye ko ta meye, illa ma zahara minha, sai dai abin da ya zama lalle ya wajaba ya bayyana, shine fuska da hannu. Kaga a nan sun tafi akan waccan ƙirar. Su kuma suka ce ala yubdina zinatahunna, kar su bayyana, kar ta bayyana adanta na zahiri, illa ma zahara mina, sai abin da ya zama lalle. Ko shi adan wannan bai kamata ta fito da shi caba caba a fili, sai da abin da ya zama dole a gan shi. To kaga inda malaman suka samu saɓani kenan. Amma ala ayi halin dai a nan in ka kalli nasin saka ga cewa duk wani abin da dai zai jawo zuwa fitinantuwa daga mace zuwa namiji, Allah ya hana kawai, kar ta bayyana shi, shikenan. Ko zina ce tafi, ko adan ne na zahirin ma, in zai ja hankalin namiji zuwa iga wace ce wannan, to kar ta bayyana shi, ba ma zancen jiki ba. To kai, to Allah ya ce wala yubdina illa ma zahara minha wal yadribuna bi khumurihinna, su dora mayafansu ala juyubihinna, a bisa wuyan rigarsu, wato ya fada kan kirjinsu, su sa mayafi kenan. Kowace mace ta sa mayafi a kanta. Sai aka yi ma ishara ya daribuna, kamar abin da ake bugawa da kusa, kan su sa abin da felen-felen isa za ta rinka ɗaukiya, abin da zai kame sosai ya ɗamfara a jikinsu sosai inda ba zai janye ba, mayafi ya rufe su ruf, abin da aka so kenan. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana zinatahunna. Kaji shi san ce maka zinata ɗin nan ba wai kawai kawa na ado ba ne ba. Shi yasa waɗancan masu ma suka ce illa ma zahara ɗin fuska din ake nufi. Suka ce kar su bayyana, kar ta bayyana zinata illa li bu'ulatihinna. To wannan adan wannan ake nufi, kar ta bayyana kawar ƙirar da Allah ya mata illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu, kar su bayyana.
In mazan su ne, mazan ku ne, ka ku ɓoye masa komai, domin Allah ya ce sai su ku bayyana kenan. Duk yadda kike, yadda Allah yake nuna wa mijinki, nan ne wurin mahallin nunawar. Kowaye kuma rufe wannan wurin, dan sai shi aka ce. Bayan shi fa sai ce au aba'ihinna, ba za su bayyana jikinsu ba in wani ba'arin jikinsu shi kuma a nan. Wato za ku kula, ana lissafi, ana rage wuraren. Yanzu an ce sai dai ga mazansu, to a mazansu me ya inganta su bayyana komai? Sai aka ce au aba'ihinna, ko ku ga iyayensu, shi ma ya halatta iyaye su ga wani abu na jikin yarsu. To kamar yadda miji zai gani, a'a, an rage. An gane? An rage shi kuma, wato ko ba mayafi to ubanta ya ganta shi wannan. Au aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazansu, sirkai wanda ya haifi mijinki, to uban mijin. An gane? To wannan shi ma zai iya ganin matar ɗansa haka ɗin ko ba mayafin. Au abna'ihinna, ko ƴaƴansu, mace ce da ƴaƴanta za su iya same ta ko ba mayafi. Au abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mijinta, ba ita ta haife su ba amma ƴaƴan mijinta ne, shi ma wannan sa iya samun ta ko ba mayafi su ganta. Au ikhwanihinna, ko shaƙiƙan maza, ƴan uwanta shaƙiƙai maza, shi ma wannan za su iya ganin ta. Au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta shaƙiƙai maza. Au bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta shaƙiƙai mata, ƴan uwanta na shaƙiƙai mata, to ƴaƴansu maza. Au nisa'ihinna, ko kuma mata ƴan uwansu, mace ce ƴan uwarki, to sai kin sa mayafi ko ba mayafi za ta ganki. Wannan amma wasu sun yi wata fahimta da aka ce au nisa'ihinna, ko mataye nasu, wato matayen musulmai, shi sa aka dangana nisa'i din ga hinna, wanda suke da alaƙa ta musulunci, banda mata kafirai. Ki rufe jikinki zab, wannan ko macen ce kafira, saboda kar ta je ta sifantawa kafirai yan uwanta ke. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayinsu da suke sun mallake su, wannan ma sa iya zuwa, khadimansu za su iya zuwa ko ba mayafi su gansu. Aw tabi'ina, ko kuma masu bin su dan abinci, waɗanda suke khadimansu masu biye da su amma dan neman abinci. To kowane garjeje ƙato da yake neman abinci sai ya bi mace haka dan neman abinci. Allah ce gairi ulil arbati, banda ma'abota buƙata ta sha'awa, wato tsofaffi kenan, waɗanda ba su da sha'awa, sun gama lokacinsu gaba ɗaya ya tafi, sai almajirai ne masu bara ne kawai, ko ƙananan yara kenan, ko kuma manya waɗanda sha'awarsu ta ƙare. Ko da ke magana ƙananan yara za ta gaba, waɗanda dai ba su intishari, kamar ba maza ba. Aw ɗifilin ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko kuma ƴan ƙananan yara waɗanda lam yazharu ala auratin nisa, waɗanda ba su kai tunani ba ma akan menene al'auran mace, ba su da tamizi. Eh, an gane? Da ɗan yatsanta da farjinta a wurinsa duk ɗaya ne, bai gane wannan nan ne nan nan ne ba, amma da ya fara gane wani abu ya fita daga nan. An gane? To waɗannan mutum 13 ne aka lissafa. Waɗannan gaba ɗaya malamai wasu suka ce kawai ɗin su ma ba wai su yaye ko ina ba, kamar yadda ake tafiya a lissafin abin yana ƙara kaɗan. Miji ya ga ko ina, suka ce to iyaye fa sa iya ganin banda daga cibiyar su ma zuwa gwiwa, amma sauran wannan ba wani abu ba ne wajen ubanki kama kamar. To a gaba da fa iyayen maza a su kuma ba haka ba, a dan ƙara gaba ko ba mayafi ɗin da kamar yadda na faɗa da makamantan haka. To wannan shine waɗannan guda 13 da aka lissafa muharramai ne, duk cikinsu ba wanda zai auri ita matar.
In ka bi ba wanda abin da musulunci bai hana ya aure ta ba, an hana. To waɗannan ba sai ta lulluɓa kanta duka rub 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 da hijabi ba, amma ma a dahu banda su, to su tsara kanta daga barinsu. Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an, kai bayi ku tuba zuwa ga Allah.
ولا يضربن.
Wala yadribuna bi arjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihun. Kada bata su dinga buga ƙafafuwansu a ƙasa. Dan me? Liyulama ma yukhfina min zinatihin, dan a san abin da yake jikinsu na ado, abin da ya ɓoyu. Wato idan mace ta zo wucewa a da sai ya zama ta ga maza ba su kula da ita ba, to mundoyi na ƙarfe da suke sawa a ƙafa sai su dan ƙyar, sai su dan daki ƙasa kaɗan ƙyar ƙyar, sai a ɗaga ido a ga to wace ce. Allah ya hana wannan. To wannan misali ne saboda a da ɗin hakan yake faruwa. To ke kuma a yanzu duk wani abin da zai ja hankali ga namiji, ki taho sai kin taho mutane suna harkokin suna abin da ki ɗau waya ki fara bugawa don ki jawo hankalin a ga cewa ga wata nan, ko dan murya ki aji. To wannan duk li ulama ma yakhfina min zinatihim ya shiga ciki. Daga mata kar su kira hankali na mazaje da duk kome ko turare, duka li ulama ki fito ki buje hanya da kanshi kafin ki karaso, a daga ido a ga yake kanshi a ga ashe ke ce. Haramun ne, aljanna ba za ki ji kanshin ta ba. Suke wannan haka annabi ya ce. To Allah ya ce tubu ila Allah jami'an, bayi da ku mazan da ku matan kawai ku tuba ga Allah. Wallahi ana cikin abin da ake ciki sai dai Allah ya yafe. Bayi ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ba a ce wani ba. Kar ka ce to ai ni ka hango mai nake kana yi mana, kayi wani abin da baka ma san kayin ba. Tuban dai shine naka. Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai. Dama can duk wannan abin da ake magana da kai da mumini ake fa, ba da kowa ake ba. Da wanda siffarsa ta imani ta tabbata shi yake saurarawa ya ji saƙon ubangijin da ya imani da shi. To ku tuba ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ko ku rabauta.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله سميع عليم.
Allah ya ce
والله واسع عليم.
Yawa. Wa ankihul ayama, Allah ya ce ku aurar da al'ayama, jam'u aimin, shine wanda ba ta da miji ko mace ce, bazawara ce ko budurwa, sunanta ainihin al'aima. Shi yasa wata rana Umar bin Khattab sai ya ce ta'ayyamat Hafsatu binti Umar, binti Umar, Hafsa ya Umar ta'ayyamat, ta rasa miji, mijinta ya sun rabu da shi. Wata rana sai ya tari Usman sai ya ce bana aura maka ‘yata Hafsa ba? Yana bijiran masa da auren ita Hafsa ɗin ya tasa. Sai ce to zan yi nazari. Bayan kwana biyu ya ce to ya ce wallahi na yi nazari na ga yanzu ba lokacin da zan aure ba ne. Ya ce ban ji daɗi ba. Da inda saboda na kalle shi, na kalli yanda nake son yata ta shiga ƙarƙashin ɗaya daga cikin wannan manyan sahabban annabi. Ya ce sai na tare Abubakar na ce ba ka aure Hafsa ba? Sai ya ce to zan gani. Shi ma da ya tafi shi bai dawo ma gare shi ba. Ya ce sai raina ya ƙara fin ɓaci. Bayan ɗan lokaci kaɗan can sai manzan Allah ya aiko yana neman aurenta. Sai rannan sai Abubakar suka haɗu da shi Umar. Sai ce lokacin da ka gaya min cewa kake min magana Hafsatu, ni na ji kishin kishin tare da annabi cewa annabi yana ambatanta, shi sa ne maka shiru, in ba haka ba da na karɓe ta. Yace Usmanu ma ya ji. Lamari ya warware.
To Allah ya ce an kiwal ayama, waɗanda ba su da aure ku aurar da su. ‘Ya'yanku mata marasa miji kada su samu miji ku ce wani abu kuke saurare, Allah na muku umarnin ku aurar da su. To wannan umarnin abu ne wanda yake ya hau kan kowane uba da yake da iko aurar da ‘yarsa, kada ya saka cewa wani gaya daban sai ta kai ko na digiri da digirgir ko wani abu daban ko kuɗi yake sauraron sai mai har abu ya zo a ku aurar da su ne. Wannan ba naka ba ne, kamar yadda Allah zai faɗa a baya. In dai ka samu sahihin mutum da ɓangaren addini komai ya yi daidai lamari ya, to ka aurar da ita kawai. In ba sa'a ba ka je in wannan abin da kake kallon wata yalwa ko wani nutsuwa ko wani abu na zahiri, wala sai an yi ka je ka fada cikin wata nutsuwar da ba wannan ba. An samu wani ya zo neman auren yarsa. To mai ra'ayin irin riƙa nan ne ce to ni fa gaskiya ina da tsari. Ce to yana da gida? Ce ina da gida. To kuma ba zan yadda ba sai na ga takardun gidan, cewa kai ya zama gidan haya ne ya zo a yi min ƙarya, an shayi mana ƙarya wannan. Aka samu wani yanzu aka kawo takarda sosai, gashi takardu ne da sunansa. Yana da mota? Yana da ita abin hawa. Eh, shi ma gashi ka kawo masu takardu. Yana da aiki? Eh, me aikinsa? Kaza a wuri kaza a wuri kaza. Ya je tabbatar da cewa ba da lafiya lau waɗannan abubuwan. Ya ce to shikenan, ya ci gaba da nema, ya ci gaba da neman ta. Aka yi abin da sai bayan an yi aure sai wani ya ce kai ku ka san wannan wanda ka aura ita? Ke ce ba fa musulmi ba ne. Sai ya kira shi ya ce kai ashe kai ba musulmi? Ce to ka tambaye ni addini na? Ai ba ma ƙarya, ka tambaye ni addini na, duk abin da ya fi damun ka shi ka tambaya, wani kuma na baka ansa. To da haka lallai iyaye, Allah ya ce ku aurar da ƴaƴayenku. Wa anki wal ayama minkum min ibadikum wasalihina min ibadikum, da kuma nagartattu muminai daga bayinku wa ima'ikum, bayinku maza da bayinku mata, ba wai sai ƴaƴanku ba, har managarta daga cikin bayinku da kuka ga suna da bukatuwa zuwa aure, ku aurar da su. Haka nan mata daga cikin bayinku waɗanda suka kai munzalin aure, akwai buƙatar aure, ku aurar da su. Wannan in kai dan Allah, kaga abin da Allah zai maka sakamako. In yakunu fuqara, kuna jin tsoron cewa za ku aurar da su ga ma'abota talauci ne, ko kuma su ba su da shi, ku aurar da su kuma su je su yi rayuwar wahala. Allah ya ce yughnihimullahu, mai wadatarwar shine Allah, zai wadatar da su min fadlihi, daga faralarsa, kamar yadda ya wadatar da ku. To shine nan wasu suke ganin cewa wanda da yake son wadata sai ya aure ko? Eh, haka Abubakar ma ya faɗi haka, cewa ku cika wa Allah alkawari cewa ku aure ɗin ko ku aurar, shi ma Allah ya cika muku alkawari cewa ya wadatar da ku da faralarsa. To amma sai ka ga ai kuma ga wasu sun ga sun yi auren yanda suke ma da can, kuma abin ya ƙara ma ja baya. Ana samun haka. To ba canjawa abu yayi ba, ba canjawa abin yayi ba. To ya yake shine, to caye ba dama zai wadatar da kai lalle? Karanta waccan ayar cewa wa in khiftum ailatan fa sayfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a. In ba kuna da talauci ne kuke jin a cikin aure kuke jin tsoro, to Allah zai wadatar da ku da falalarsa in ya ga dama. In sha'a, in ya ga dama. To wannan ayar mudulaka ce, sai ka je ka daure ta a can waccan mai in sha'a din. Saboda haka sai ya so. To in kaga kai ka zo ka ƙara matsatsa bai so din ba, kuma wasu ya so din ya wadatar da su. Abin da yasa ake kallon cewa wadatar, saboda ci da sha na kowa da mace da namiji duk a hannun Allah yake. To ranar da aka ce ita ta zo ƙarƙashinta, to sai a ɗauko cinta, tunda kai zaka ciyar da ita, natan sai a cikin ziraro cikin indararan naka arzikin.
Daka da naka da nata kake karɓa. To wani lokaci ma in tata ita ɗin an yi ta can mai arziki sosai, to sun da kai za ka bata sai a ziraro ma da yawa saboda nata ne, kai kaga kamar naka ne, amma dan ita ne cikin nakan ne aka bata. An gane? Rawa ba wannan kafa a imani da wani mai farar kafa da bakar kafa. Ba wani farar kafa da bakar kafa. A wannan wani abu ne daban kuma. Kawai Allah zai wadatar da ku ko da ita ko ba ita. In Allah ya jarrabe ka da abin da zai jarrabe ka da shi, ko ka sake ta ko kana aurenta, ba za ka bar wannan abin ba. Jarraba ce ta Allah ka ɗauka. In kuma zai yaye maka ko tana nan sai ya yaye maka. To wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar baiwa ce kuma masani ne da bayansa.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا أرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ƙara ɗaya.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah ce wala yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan. Allazina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu abin da za su yi aure ba faɗin. An ce a aurar, to ba ka da abin da za ka aurar ɗin, ya za ka yi? Ko kuma an ce ka yi aure, to ba ka da abin da za ka yi auren, me ya faru? Musamman mazaje da ba su da dama, tunda kai aka ɗorawa ka ba da sadaki, ka nemi wurin zama, ka zama cewa za ka ciyar, za ka yi kaza, sai zama duk ba ka da wannan, ga auren kana so, ya za ka yi? Allah ce wala yasta'fif, wanda suke da wannan hala, wannan wanda suke cikin wannan halin su kame. Me kamewa da za su yi shine ya zama cewa su ga cewa ba za su saba wa Allah ba wai dan ba su samu abin aure ba, su kame. Kar ya zama to Allah ya saka gariza ta sha'awa a jikinka kuma ba ka da kuɗin aure, me za ka yi? Ga abin da Allah ya ce kai, ka kame. Ka tsaya a haka, Allah ya san dan shi ka kame, hatta yi guniyahumullahu min fadli, har Allah ya baka wadata, zai baka. Ka kame dan Allah, shi kuma zai baka. An gane? Wataƙila kuma ana nufin la yajiduna nikahan, akwai waɗanda suna da kuɗin, suna da damar yin auren, amma la yajiduna nikahan, ba su samu wanda ta dace ba. Dan ba kawai dan kana da kuɗin aure da gidan da zaka sa mace da komai zaka sa hannunka ka yayi ko kowace ba, ko wanda ta dace. Magana ta gaskiya kenan. Yar mutanen kirki, ba yar mutanen banza ba. Domin yin wannan shi zai gyara mujtama gaba ɗaya. Idan mutane suna ganin in sun zama mutanen banza ba a auren 'ya'yansu, sai zama na kirkin ko dan aure 'ya'yansu ma. To yar mutanen kirki ɗaya, to kuma yar mutanen kirki shikenan ita ma dole ta zama mutu ne kirki? A ita ma sai ka nemo mutu ne kirki, yar mutanen kirki kuma. Dan ba lalle ba ne, ana samun wadda take daga gidan mutanen kirkin ne amma ta bata zakka, kaka kamo wannan. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya mata'i ce, dan jin daɗi ne dan kankani, amma duk da haka mafi kyan jin daɗin duniya ka samu mace ta gari. Annabi ya wasafa ya ce ita ce wadda idan ka kalle ta ya faranta ma kallanta, ka ji daɗi.
Idan ka umarce ta, ta bi umarninka. Idan baka nan, ta kiyaye maka mutuncinka a kanta. Ta rufe ƙofa, ba mai kallanta, ba za ta kalli kowa ba. Da kuma dukiyarka, saboda baka nan ka ta iba tana ba da dukiyarka ko ta ha'ince ka baka nan. To wannan ita ce mace ta gari, surata kenan. To Allah ya ce allazina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu aure ba ko dukiyar auren ko ba su samu wanda za su aura din ba irin mai wannan sifar, to wale ya sa su kame su dan saurara har Allah ya wadatar da su ko da dukiyar ko ya kawo maka macen ta gari. Wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda suke neman a rubuta wai a rubuta musu fansa, bayi waɗanda aka mallaka, idan suka zo wajen ubangidansu cewa da Allah ka taimaka ka faɗi abin da zan baka in fanshi kaina. Allah ya ce fakatibuhum, ku iyayen gidan nasu ku rubuta musu, ku ce ka bani dirhami 1000 a cikin wata 2 ko wata 3, na rubuta maka haka, in ka bani ka zama ɗa. To Allah ce fakatibu, wannan umarnin na wajibi ne ko na istibabi ne? Aka ce a ya danganta da halin da shi mai bawan yake ciki. Idan bawan bai da wani sai wannan, kuma shi ke taimakonsa akan abubuwa, kuma fakatibu sai zama sai an lalata masa ya rabu da shi. A amma dai Allah yana so ai haka. To da haka ku rubuta musu fansa din. Sai Allah ya ce in alimtum fihim khairan, amma in kun fahimci alkhairi a cikin rubuta musu fansar. Kamar ya fahimta alkhairi, in kuka san cewa zai samo abin da zai fanshi kansa ta hanyar halali, kaga in kun fahimci haka. Amma ka fahimci cewa kaza za ka kawo, ce to gobe zai fada gidan wane kenan, ko gobe zai je wani aikata wani abin da ba daidai ba wanda zai samu kuɗi dan ya kawo maka fansa. A in ka fahimci akwai wannan a tsarinsa da sulukinsa, kar ma ku rubuta fansar kenan. Ko kuma a'a, idan kuna ganin cewa bai da iko, amma lallai idan ka rubuta fansar zai ringa zuwa yana yawo da wannan, saboda ai duk wanda aka rubuta wa fansa zai ce shi sunansa bawa mukatabi, a taimaka min, a taimaka min haka. To kuma ya zama cewa ba yayi dan ma fansar ba ne, yayi dan roƙo ne. To dai in alimtum fihim khairan, in kun fahimci alkhairi a gare shi su bayin, to ku rubuta musu din. Kuma wa atuhum min malillahi allazi atakum, to ai in ma taimako ne, ku za ku fara taimakon su. Ina muku umarnin ku ba su daga dukiyar da Allah ya baku. Wato idan ka ce to kawo dirhami 1000 a fansar da za ka yi wa kanka, ka ce amma na ban maka 1,000, 2,000, ka ce to na ban maka 1,000, ka kawo 1,000, amma 2,000 shi ne kuɗinka, sai dai na yarje maka 1,000, na baka kyauta, ko ka ɗebo maka bashi kyauta, ka ce ka je ka abin, ko kuma ka ɗauko in dirhami 1000 ka ce ko 2,000, sai ka ɗauko jari ka bashi, a je a juya. Idan aka samu wannan kuɗaɗen da na ɗora maka, ka zo ka biya kanka, ka dawo min kuma da uwar kuɗin. Atuhum min malillahi alladhi ata, ka taimake shi. Wala tukrihu fatayatikum, Allah ya ce kada ku matsantawa wato bayanku alal biga'i akan siyisin, akan siyizina, in aradna tahassuna, in suna son kame kansu, to kar ku matsa musu su yi zina. Shine aka ce irin nan wurin mafahumi bai da amfani, bai motsi, cewa kar ku matsantawa bayanku mata akan su yi zina in suna son ka su ƙi yin zina kenan, su kare kansu. To in suna so, in ba sa so fa, ku matsa musu? Ba ku gane ba. Karka ce wane ya tafi waccan unguwar in yana son ya zauna. To kamar me kace kenan? Karka ce ya je in yana so ya zauna. Ai ka ce ya je in ba yana so ya zauna ba. To kamar me kace kenan? A wannan ma ba gane ba. Yanzu mutum ne kace kakka je bakin titi, karka je bakin titi sai dai idan da wani abu da za ka yi. To in ba wani abu da za ka yi ma, ai ka je bakin titi idan da wani abu da za ka yi. To in ba wani abu da za ka yi fa, kar ka je. To shi ma sai aka ce kar ku matsanta musu su yi zina in suna son kare kansu.
In suna son kamewa, to in ba sa son kamewa fa, ku matsa musu su yi zina? A to kun ga ba haka ake nufi ba. Ashe ba wannan kalmar ba ta da opposite. Shine abin da ake nufi kenan. Abin da ake nufi, kada ku ringa cewa su yi zina tunda suna dama son kamewa. To kenan ko da su mazinata ne, to ba ci aka kushe su yi zinan ba kenan, tunda wanda ba sa son kamewa mazinata kenan. To su sai aka ce, sai a ce ku yi? A'a, to ko mazinancen ne ka kuce su yi, to bare ma suna son kamewa, kamar haka aka ce. Wannan wata fassara kenan. Wata fassara kuma da wani mutum ya kwakulo shine cewa ai ma ba ma duk maganar zina ake ba nan. Caye kada ku ce mataye, ka ku tilasta wa mataye akan abin da zai jawo su yi zina idan suna son su yi aure. A tahassuna aure kenan. Wato yakka ce ko kuma baiwarka ce ta kai munzalin aure a cike, kuma ka ga tana da alamar sha'awa ta auren, kuma idan baka aurar da ita ba ka san za ta fada ba daidai ba, to kamar ka ce ta yi zina ne da ka ƙi mata auren. An gane? To haka ake nufi. La tukrihu fatayatikum ala al in azanta suna, in suna nufin su kare kansu daga barin sha'awa ta banza da yin aure, to kada ku ƙi yin auren wanda wannan kamar tilasta su su yi zina ne, kamar kun tura su su je su yi zina. To wannan ma kaga zai iya hawa, musamman ma a irin wannan zamanin da muke ciki. Wasu da yawa da suke kin aurar da 'ya'yansu, amma sun yadda kuma ainihin abokai su zo su ta fita da su, su ta abota, sai a ce wannan abokinta ne, ai tun na makaranta abokinta ne. To abokinta na makaranta wasu ɗaya ba su ɗaya. To da haka wannan sai ya jawo a ta abin da ake. To Allah ya ce kada a yi haka.
تبتغوا عرض الحياة.
Litabtagu aradal hayati duniya, dan ku nemi kayayyaki na kawace-kawacen duniya da haka. Idan masu son sa 'ya'yan nasu ne su irin haka dan su dinga kawo musu wani abu a gida, ko kuma in masu sa a yi zinan ne kamar bayi, kamar da aka ce aya ma asali ta sauka akan Abdullahi dan Ubay dan Salula, yana da bayinsa kyawawa da ya dan ware, kawai in ya zo sai ka ce kaga su baiwa ta wance kuwa, shiga ka ganta. Kawai ya san abin da za a yi, sai ya kawo wani abin ya fito ce to kawo me aka baki kawo. To ku sa su dinga zina, su kuma har bayin ba sa so. To Allah ya ce kada ku yi wannan. Wa man yukrihunna, amma wanda ya tilasta mata akan su yi zina ko su kauce, ko ƴaƴansa ko bayinsa a da kafin ya san hukuncin, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna lagafurur rahim. Hakika Ubangiji mai gafara ne, mai rahama ne bayan wannan tilastawar da ya in ya zo ya nemi tuban Allah, amma kai ya ƙara. Walaqad anzalna ilaykum ayatin bayyinat. Allah ce hakika dai kuna ji kuna gani muna ta saukan muku da ayoyi bayyanannu. In ka ɗauko yanzu tun daga kan abubuwan da aka saukar na haddoji da kaza da kaza da kaza, Allah ya ce duk ga su nan a bayyana suke. Wa masalan, mun buga muku misalai ga hadisar Aisha nan ta ishe ku misali. Min alladhina khalaw min qablikum, daga waɗanda suka wuce bayan ku mun buga muku misalai na halin da suka shiga. Wa mau'izatan, mun sa muku wa'azuzzuka kala kala cikin abin da muka ambata muku, amma wannan duka lil muttaqina, lil muttaqina Allah, sai masu jin tsoron Allah su suke jin abin da muka faɗa su ɗauke shi daidai. Abin da ya sa mu ce mu ƙara so nan yanzu za mu tashi kan Allahu nuru samawati. Ma za ka ga to menene alaƙar? A baya an karanto an yi maganar haddi na zina, an yi magana ita kanta auren zina da ko da mazinaci, aka zo aka yi maganar ƙazafi, aka yi maganar yanda za a yi hukuncin haddin ƙazafin, aka zo aka yi maganar mula'ana tsakanin miji da mace, a yi cewa kin yi zina ya ce baki ba, aka yi maganar mula'ana, aka zo aka yi maganar ifku na abin da hadisa ta Aisha, aka tsallako wannan, aka zo maganar ɓangaren neman izini wurin shiga gidaje ga yanda yake, aka gama wannan, aka zo kan maganar cewa rintsa idanuwa, aka gama wannan, aka faɗo maganar rashin bayyana kwalliya, aka gama wannan, aka ga faɗo kan maganar kamewa ga wanda bai da aure ko kuma aurar da waɗanda ya kamata suka isa aure. Ana ta wannan magana kuma sai aka zo aka ce Allah ne haske, Me alakar? Sai Allah ya kai mu gobe.